An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da ɗan wasa Eden Hazard sun cimma yarjejeniyar juna cewa ɗan wasan zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid da Eden Hazard sun cimma yarjejeniyar soke kwantiragi, wanda hakan zai sa ɗan wasan na Belgium ya bar ƙungiyar ta Real Madrid a ƙarshen watan nan. Eden Hazard ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tsawon kakar wasanni guda huɗu, kuma ya lashe kofuna guda takwas, wanda suka haɗa da kofin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma kofin duniya na ƙungiyoyi guda ɗaya da kuma Super Cup guda ɗaya da gasar La Liga guda biyu da Copa del Rey guda ɗaya da kuma Spanish Super Cup guda biyu. Kawo yanzu dai makoma ta rage ga Eden Hazard ya yanke shawara akan makomarsa nan da makonni masu zuwa, ko ya koma wata ƙungiyar ko kuma ya jingine buga wasan ƙwallon ƙafa. A nan ma dai ɗan wasan gaba Lionel Messi ya aike da saƙon bankwana ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Lionel Messi ya bayyana cewa, "Na yi matuƙar farin ciki da samun damar wakilcin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Na ji daɗin taka leda a wannan ƙungiyar da kuma irin nagartattun 'yan wasan da na samu a cikin ƙungiyar. Ina son in gode wa kulob ɗin saboda wannan damar da suka bani mai ban mamaki," kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana akan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Bernardo Silva. Xavi ya bayyana cewa, "Eh, mun tuntuɓi ɗaukar ɗan wasa Bernardo Silva a bazarar da ta gabata." Xavi ya ƙara da cewa ya zama kamar al'ada ne, 'yan wasa ko da yaushe a buɗe suke domin son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bernardo Silva zai zama kyakkyawan sanya hannu idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a fili hakan yake, in ji Xavi. Hakan zai yi kyau matuƙa, amma shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne. Akwai matuƙar wahalar ganin hakan ya faru, in ji Xavi, kamar yadda jaridar MD ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United wajen neman siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Kieran Tierney, kamar yadda jaridar Times ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya ƙara shaidawa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid cewa lallai lallai yana son su siyo masa ɗan wasan gaba Harry Kane. Amma an bayyana cewa duk da buƙatar tasa, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun amince da cewa siyan ɗan wasa Harry Kane zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai matuƙar wahala a wannan bazarar, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag, bayan ya yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, kocin ya bayyana cewa, "Shiri na kawai shine in inganta dukkan abubuwa a wannan kulab ɗin. Zan yi yaƙi don tabbatar da ra'ayoyina sun tabbata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United," in ji Erik ten Hag. Ya ƙara da cewa, "Zan yi magana da shugabannin kulab ɗin game da dukkan abin da ya kamata mu yi don cimma hakan. Dole ne in yi aiki tuƙuru tare da ma'aikatana, tare da 'yan wasan ƙungiyar don inganta ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa." A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tuntuɓi wakilin ɗan wasa Marko Arnautovic a matsayin zaɓin da zai maye gurbin ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic, ɗan wasan da aka bayyana cewa ƙungiyar ba ta son ta sabunta kwantiraginsa. Za a tattauna a cikin kwanaki masu zuwa kan cimma cikakkun bayanai da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Arnautovic, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa an yi tayin ɗan wasa Romelu Lukaku a kan yiwuwar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin aro a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. An bayyana cewa ɗan wasan zai iya komawa Real Madrid ne ko dai ya kasance ɗan wasa mai jiran kota kwana a matsayin mai taimakawa ɗan wasa Karim Benzema, ko kuma ya kasance ɗan wasan da zai maye gurbin Karim Benzema a ƙungiyar, in ji Florian Plettenberg. Sai dai har kawo yanzu hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata ce uffan ba akan tayin da aka yi mata na ɗaukar ɗan wasa Lukaku. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buƙaci a biya ta fan miliyan 35 akan ɗan wasan tsakiyar ta Mateo Kovacic, wanda ke dab da barin ƙungiyar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tattauna da ɗan wasanta Brahim Diaz kan ƙulla sabon kwantiragi na dogon lokaci. An bayyana cewa yarjejeniyar kwantiragin da ƙungiyar take son ta ƙulla Za ta kasance har zuwa Yunin shekarar 2027. Kawo yanzu dai ɗan wasa Brahim Diaz yana matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kuma Real Madrid na da damar dawo da shi a kakar wasa mai zuwa. Haka zalika, an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Kai Havertz yana iya kasancewa a cikin jerin sabbin sanya hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi a bazaran nan. Duk da haka, har kawo yanzu hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata tuntuɓi Chelsea a hukumance ba domin neman ɗan wasa Kai Havertz, in ji Fabrizio Romano. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta amince da yarjejeniyar sirri tare da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United Declan Rice, ɗan wasan da ƙungiyar ta Gunners ta jima tana nema, kamar yadda Football Transfer ta bayyana. A nan kuma a hukumance an tabbatar ɗan wasa Mariano Diaz zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta tsawaita kwantiragin ɗan wasan ba. Mariano Diaz ya lashe kofuna 13 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tare da lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai guda biyu, da kofin duniya na ƙungiyoyi guda uku, da Super Cup na Turai guda biyu, da gasar La Liga guda uku, da Copa del Rey guda ɗaya, da kuma Spanish Super Cup guda biyu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Inter Milan da Benfica na son ɗaukar ɗan wasan baya na hagu Jordi Alba, wanda ya sanar da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, To ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.